Dausayin Shirya na 81. Duk mai neman rabauta duniya da lahira, to ya yi riko da koyarwan Allah da manzansa. Duk wanda yake so a yalwata masa arzikinsa, to ya yawaita istighfari da tsoron Allah. Duk mai son ya shiga aljanna, to ya yi riko da tauhidi, ya kaɗaita Allah ta'ala da bauta, kar ya kuskura ya haɗa Allah da wani a cikin bautansa. Dausayin Shirya na 82. Duk mai son ya samu imani, to ya rinƙa la'akari tare da tunani game da ayoyin Allah da halittunsa. Duk mai son ya yi rayuwa cikin nagarta da mutunci, to ya rinƙa faɗin gaskiya da aiki da ita. Dausayin Shirya na 83. Abubuwa uku suna raya zuciya: la'akari da abin da ayoyin Alkur'ani suke karantarwa yayin karanta shi, ƙanƙan da kai a ƙarshen dare tare da roƙon Allah gafara kafin fitowar alfijir, sannan yankewa daga aikata zunubi. Dausayin Shirya na 84. Ka kasance mai binciken halin da maƙwabtanka suke ciki da rinka taimaka musu, saboda an karɓo daga Abdullahi bin Abbas, Allah ta'ala ya yarda da shi, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba mumini ba ne dukkan mutumin da yake cikin ƙoshi amma maƙwabcinsa yana cikin yunwa. Hakim ya ruwaito a cikin Almustadrak, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Dausayin Shirya na 85. Ka faɗi gaskiya ta janyo maka wahala shi ya fi dacewa fiye da ka faɗi ƙarya ka ji daɗi a duniya, domin ranar alƙiyama za ka yi nadama a kan ƙaryar da ka yi.